بالله من الشيطان الرجيم. الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar 21 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 11, miladiya ta 2024. A majalisin mana karatun littafin Muktasar Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa, a asalin littafin Alqadi Iyad, wanda da za mu tashi fasali na 10. Malai ce faslu fi ma azharahu Allah ta'ala fi kitabil aziz. Ga wani fasali da zai karantar da mu abin da Allah madaukakin sarki ya bayyana a cikin littafin sa mabuwayi min karamatihi alaihi, wajen karramawa da yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa makanatihi indahu, da kuma darajar da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen shi shi Allah ɗin, wa ma qassahu bihi min dalika, da kuma abin da Allah ya keɓanci manzon Allah da shi shi kadai, siwa man tazama fi ma zakarnahu qablu. Malaki sabanin abin da ya tsaro na abin da muka ambata a baya kafin mu zo ga wannan babin. Malaki min zalika na daga cikin abubuwa da Allah madaukakin sarki ya karrama ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, ma nassahu ta'ala min qissati al-Isra'i fi surati Subhana wan Najm. Shine abin da Allah madaukakin sarki ya nassanta mana, abin da Allah ya gaya mana a cikin nassi na Alqur'ani mai girma a ƙissar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Mi'raji, da a cikin suratu Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu liyuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir, da kuma suratul Najm wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, mun karanta su a baya. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya darajanta shi, an ɗauke shi daga garin Makka an kai shi sararin samaniya, ya gana da Allah maɗaukin sarki, ya yi magana da Allah maɗaukin sarki. Allah ya ba shi salloli guda biyar da abubuwa na musamman da Allah maɗaukin sarki tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah maɗaukin sarki kuma ya ba shi dama ya sallaci sallar nafila raka'a biyu, wanda shi ne jagoran wannan sallar a Masjid al-Aqsa da ke birnin Qudus. Wannan yake nuna maka darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan dukkan annabawa. Gaba ɗayan annabawa sun yi sahu suna jiransa, da ya shigo sai aka ce sahu, duk annabawa suka tashi, annabi ya jagoranci sallar nafila raka'a biyu. Inda a ce akwai wanda ya fi shi daraja, shi ya kamata ya zama limamu, amma kasantuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, to shi ya zama limamin da ya jagoranci dukkan annabawa sallah. Wa man qawat alayhi qissatu, malaci da kuma abin da wannan qissa ta kunsa min azimi manzilatihi, na girman darajar matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qurbihi, da kuma kusancinsa, kuma shahadatihi ma shahada min ajaib, da kuma abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga da ban mamaki. A tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi Isra'i da Mi'raji ya ga abubuwa na ban mamaki ba su ɗimbin yawa. A nan ya ga aljanna, ya ga Annabi Adam babansa, ya ga Annabi Ibrahim babansa, ya ga Annabi Idris, ya ga annabawan Allah gaba ɗaya. Sannan kuma Allah ya gaya mana cewa ya ga fadar Ubangiji, ya ga abubuwa na ban mamaki masu ɗimbin yawa. Wa min zalika, ma ne suna daga cikin abin da Allah sai ke keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na daraja minan nas, daga sauran mutane, a ismatu minan nas, shine Allah madauki sarki zai tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ba shi kariya daga sharrin mutane. Asali lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira Daga garin Makka ya je garin Madina, ya tarar da mutanen Madina a cikinsu mushirkansu da arnansu ba su tada hankali irin yadda mutanen garin Makka arna suka tada hankali ba. Da haka duk wani mataki na kisa da mutanen garin Makka suka ɗauka za su Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen garin Madina arnansu ba su ɗauki wannan matakin ba. To amma an samu matsaloli kuma da manzo Allah ya riska na matsalar munafukai. Su kuma su ne suka dinga ƙalubalantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsalolin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam dinga fuskanta dare da rana. Kuma aka dinga haɗa baki da su wayannan munafukan da wani sashin Yahudu wajen ya za a ga an kashe Annabi. Wasu suna aikin su ne a matakin su na mutanen Madina, wasu kuma suna aikin su ne da haɗin gwiwar mutanen garin Makka. To sai zama sahabbai sun ɗauki matakin bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je suna tare da shi, suna bin sa, ba sa barin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Ko ina manzo Allah zai je sai an samu da suke raka shi gabansa da bayansa, saboda in wani abu zai faru ya fara faruwa da su kafin ya faru da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To idan manzo Allah ya zo gida zai kwanta da daddare, sai ya sahabbai suka tsara lokutansu da ranakun cewa yau wani ne zai gadin Annabi ya kwana, gobe wani da wani za su yi gadin manzo Allah su kwana, jibi wani da wani za su kwana a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah madauki sarki sai saukar da wannan ayar. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah ya ce ya kai wannan manzo, ka yi sadda saƙon da aka isa aka saukan maka daga wajen Ubangijinka. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu, idan har baka isa baka yi abin da aka gaya maka ba, to baka isa da saƙon Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Sai Allah ya ce wallahu, lalle Allah madaukakin sarki, ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga dukkan sharrin mutane. Duk wani wadda yake da target ɗin wani abu mummuna akan kama, Allah madaukakin sarki ba zai bashi iko ba, Allah ba zai bashi ba, Allah ba zai ƙyale shi ba, Allah zai baka tsari. Ana saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ayar, manzo Allah ya fito cikin sahabbansa da suke gadin sa a ranan, ya ce kowa ya watse ya koma gidansa. Allah madaukakin sarki ya tabbatar min da zai kare ni daga dukkan sharrin mutane. Da haka yanzu bana buƙatan kariyar kowa, bana buƙatan kulawar kowa, kowa ya tafi harkokinsa. Daga nan aka yi na gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan kaga Allah na mana daraja da matsayin Annabi, da Allah ya ce kowa ya watse, Allah zai tsare manzansa, babu abin da zai same shi. Da kaga irin wannan abin ya faru Nabi Isa alaihi salatu wassalam, amma da aka kawo masa hari, harin Ubangiji ya tabbatar da mutanen nan kashe shi za su yi. Allah madaukin sarki ya ɗauki Annabi Isa daga cikinsu ya maida shi wajensa. Barrafahu Allahu ilai. Allah ya ɗaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tsirata da shi daga sharrin mutanen. Da haka Annabi ya samu wani tsari na musamman daga Allah cewa babu abin da zai same shi na abin da duk mutane za su kitsa masa na makirci ko na mugunta ko na plan ɗin kisa. Sannan wa qawluhu ta'ala, Allah ya sake cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Tana lokacin da suke kulla maka makirci, su waye? Kaman ka tambayi Allah sai Allah ya ce alladhina kafaru. Da lokacin da wanda suka kafirta suke kulla maka makirci, makirci shine li yuthbituka, ko dai su kama ka su tsare ka, su kulle ka, su sa ka a kurkuku, su sa ka a prison, su sa ka a wani gida a daure ka, a hana ka fita zuwa ko ina, aw yaqtuluka, ko kuma su ma kashe ka gaba ɗaya, aw yukhrijuka, ko kuma su kama ka su fitar da kai a garin Makka su ja ma kunne ka sake dawowa. Wannan abu guda uku dukka mutanen nan sun yi plan din sa akan manzon Allah, ko dai su tsare shi a wani kurkun da babu fita, ko dai su kashe shi, ko dai su fitar da shi. Wa yamkuruna, sai Allah ya ce a lokaci guda suna shirin wannan makircin nasu. Wa yamkurullah, Allah kuma yana maida musu martanin makircin. Wallahu khairul makirin, Allah shi yafi kowa iya sakayya na makirci. Idan kawai Allah madaukin sarki wani abu na makirci, to Allah ya fi kowa iya sakayyan ya maida maka abin da ka shirya na makirci. Allah madaukin sarki ba zai bar makircin ka yi nasara ba, ko da ka shirya, Allah madaukakin sarki yana nan shi ma yana maida maka martanin abin da kake kintsawa na wannan makircin naka. Kaga nan mutanen garin Makka sun shirya manzo Allah wannan gada zaren guda uku. Annabi ma sani ba. Abu na farko da aka tsara za a masa shine ko dai a tsare shi, a kama shi a daure shi, ba shi ba fita, ba shi ba zuwa ko ina, ballantana ya ci gaba da yin da'awa, ballantana kuma ya samu mabiya, ballantana ya tsorata su. Abu na biyu, ko kuma ma a kashe gaba ɗaya kowa ya huta. Annabi sani ba. Abu na uku shine ko kuma su kore shi a garin Makka. Allah sai ce suna nan suna makirci, ya Muhammad duk baka sani ba kai ana wannan aikin. Wa yamkurullah, Allah kuma yana nan yana maida musu martanin makircin da suke yi a madadinka, kai ba kuma san ana yi ba. Sai Allah ya ce Allah kuma shine mafi iya sakayya ga dukkan wanda ya shirya makirci. Sakayyar da Allah yake maida masa ta Allah ta fita kowa iya maida sakayya. Anan kaga Allah ya tsare ma yake sallallahu alaihi wasallam duk wannan abu da kun ba su ci nasara akan manzon Allah ba. Allah ya sake cewa illa tansuruhu, idan ku mutanen garin Makka ba za ku taimake shi ba, ko kuma ku mutanen Madina idan ba za ku taimaki manzon Allah ba, illa tansuruhu, in ba za ku taimake shi ba dan wai ya zo garinku, ya zo yana hijira a garinku, to faqad nasarahu Allah, ai Allah ya riga ya taimake shi. In ma kun ki yanzu Allah ya riga ya masa taimako, wai taimako na musamman ma ba irin na ba, taimako irin na Allah. Kamar ka tambayi Allah, ya Allah yaushe ka masa wannan taimakon? Allah sai ce id akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka domin yayi hijira zuwa Madina, kuma dalilin kisa, dalilin fitan shine an shirya za a kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ce thaniyat naini, a lokacin suna su biyu, babu kowa tare da su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar Siddiq, su biyu kacal suke tafiya. Idh huma fil ghari, Allah ya ce a lokacin suna cikin kogo, kogo da mutum haka inda ba dan ƙoƙarin tsirar da rayuwarsa ba, in an ce mutum ya shiga haka ba zai iya shiga ba. Allah ya ce a nan ma Allah ya taimake shi. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hankalin Abubakar Siddiq ya tashi, lokacin da mutanen garin Makka Qurayshawa suka tsaya a bakin kogon, ya fara ganin kafafuwansu kamar za su sako kafa, suna ganin su leƙa cikin kogon. Abubakar sai ya ga hankalin shi ya tashi, dan ya san in dai aka riga aka kama su to kisa ne kawai. Annabi yake ce masa la tahzan, kada kai bakin ciki, kada ka damu, inna Allaha ma'ana, ai Allah yana tare da mu bi nusratihi, da taimakonsa da agajinsa da kariyarsa, Allah ba zai bar mu ba. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ya ce ko mutane biyu ne na ukun su Allah ne, ko uku ne na hudun su Allah ne, ko na biyar ne na shidan su Allah ne, ko su yi ƙasa da haka ma, ko su yi sama da haka ma, to Allah yana tare da bayinsa a koda yaushe. Kowa ma Allah yake tare shi, ballanta na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu sakinatahu. Nan ba ana nufin Allah madauki sarki da zatinsa yana tare da su manzo Allah cikin kogo ba, a'a, abin da ake nufi shine Allah yana tare da su da iliminsa, da taimakonsa, da ganinsa, da agajinsa, kamar da ya ga Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun, a innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce ya Musa da Harun, ku tafi zuwa ga Fir'auna, lalle ni ina tare da ku biyu, ina jin abin da zai faru gaba ɗaya, ina ganin kuma abin da zai faru gaba ɗaya. Kaga nan ba da zatin Allah ba, sai Allah yana gane cewa da jin sa yake tare da Musa da Harun, da ganin sa yake tare da Musa da Harun. To kamar nan ma haka ne, Allah na tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar ne da jinsa da ganinsa da taimakonsa da agajinsa. Allah ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi. A take Allah madauki sarki saukan masa da nutsuwarsa a kansa. Akan waye? Malamai suka ce in muka ɗauki la ta hazan inna Allah ma'ana, Abubakar kada ka damu, Allah yana tare da mu. Dama manzo Allah bai tada hankali ba, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga damuwa ba.
Wasu malamai suka ce anzalallahu sakinatahu alaihi shine ga Abubakar Siddiq da hankalin shi ya tashi. A take da manzon Allah ya gaya masa wannan, sai Allah ya saukan masa nutsuwa a tare shi, zama tsoron yanzu ya bar shi. Wasu suka ce alamin yana kuma ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na samun nutsuwa akan nutsuwar da yake da shi. Dukkan ma'anin guda biyu yana ɗauka. Wa ayyadahu, sannan kuma wanda suke ganin manzon Allah suka ce sa saboda abin da ya zo a gaba. Allah ya sauka da nutsuwarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwanciyar hankalinsa. Wa ayyadahu, kuma Allah ya karfafi waye? Sai ka ce manzon Allah kenan, bi junudin lam tarawha, da wasu sojojin mala'iku da ku ba kwa ganin su. Kaga wannan ba zai a ce ga Abubakar Siddiq ta sauka ko sai dai ga manzon Allah. Da haka Allah ya sauka da sojoji da ba kwa ganin su amma suna nan suna aiki. Inda a ce tawagar wadda suka kawo harin ko suka zo neman Annabi sallallahu alaihi Abubakar Siddiq, inda a ce za su shiga wannan kogon da nufin su kama manzon Allah ko Abubakar su musu wani abu na mugunya, to wannan mala'ikun za su aikata su, ba za su bar su ba. Waja'ala kalimatan ladina kafaru sufla. A take Allah madauki sarki ya mai da kalmar wanda suka kafirci wa Allah ta zan ita ce kaskantacce kalmar kafirci. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah kuma ta ita ce madaukakiya ta la ilaha illallah, wallahu azizun Hakim. Allah madaukakin sarki mabuwaye ne a kowane lokaci, hakimun kuma mai hikimomi cikin duk abin da yake aikatawa. Yanzu a nan kaga Ubangiji na mana buwayarsa, ga su ga bakin ramu, ana ganin inuwarsu a cikin ramu, ana ganin bakin kafarsu a cikin ramu, amma kuma Allah madaukakin sarki ya hana su shiga cikin ramu, ya hana su leƙawa, ya hana su ɗaukan kowane mataki. Wannan buwaya ce ta Allah. Hakimun, cikin yin hakan kuma ko ta hikima ta Allah. In a ce ba su zo ta wajen ba, sun ga cewa manzon Allah da Abubakar ba sa wajen, in suka yi wani waje to hankalin su zai zama yana kan wannan wajen tunda ba su sun duba ba, tsaro zai yi yawa a wajen. Amma kasantuwar su zo sun duba sun duba a iya idan su ba su gani ba, Allah ya ɓoye musu, in sun bar wajen ba za su ƙara dawowa ba. Wannan hikima ce ta Allah, za su yi wani wajen, Abubakar da manzala kuma su fita su yi wata hanya daban. Mun gane hikimar Allah. Maliki shawa ma da fa Allahu bihi anhu fi hadhihi al-qissa min adahum. Anan Allah yana mana cewa akwai abubuwa da tun kuɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cutarwar da munafiqai da mushrikai suka so suwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq ba da taharrihim. Ana ku ya zo da kuskure, ya ce tahazzihim ko kuskure ne, ba da taharrihim bayan kintato da suka yi da kirdado na kuma ya zo li hulkihi ba haka wani li halakatihi ne a asalin nuska ta Ashifa. Bayan sun kintaci su yi ƙoƙarin su ga sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khulusihim najiyan fi amrihi, Allah sarki ya tseratar da manzon Allah da Abubakar Siddiq suka tsira cikin umarnin Allah, cikin lamarin Ubangiji da ba su kariya da tsaro, suka tsira wa'annan mutanen ba su samu dama sun halakar da su ba. Wala aqdi ala absarihim, kai ba ma nan kadai ba, Allah ya ba wa annabinsa kariya lokacin da manzon Allah ya zo zai fita, ana ƙofar gidansa a zazzaure da takubba da masu da kibiyoyi, ana jiran annabi ya fito a kashe shi. A take Allah madaukin sarki ya rufe idanuwansu. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Allah ya sa muka sa tsari a gaban su da bayan su, muka lulluɓe idanuwansu da bacci, annabi ya fita ba su magan shi ba ma. Da aka ga sunan fa suna zaune, amma take Allah ya sauka musu da wani bacci mai nauyi, idanuwansu gaba ɗaya lokaci guda ya rufe, annabin ya fita ba su ma san ya fita ba. Wa zuhulihim an talabihi fil ghar, akwai ga wani taimako da Allah ya ƙara wa manzon Allah, shine gafalar da su wa'annan mutanen, gafala da Allah ya ɗaura musu wajen neman sa a cikin wannan kogon. Ga sa bakin kogon, amma Allah ya gafalar da su, ya hana su sun kuyar da kai su leƙa su ga abin da yake ciki. Allah ya hana su, suka gafara. Wanda kuma ya kamata malamai suka ce a hankalce, in ka zo kana neman mutum, ka zo bakin kogo, ideally ai inda ya kamata ka leƙa shi ne cikin kogon. Ɗakin nan ne mutum kake tsammanin ya shigo, nan masallacin ne ka biyo mutum ta kwana misali a guje, kana shinyo kwana sai ka ba gan shi ba, kaga wannan ƙofar a buɗe.
Ai abin da kwakwalwarka za ta fara gaya maka shine ya shiga da kuna baranda, an dai ba gan shi ba. Ya shiga ba, me ya kamata ka yi? Ka leƙa ba? To amma Allah sai ya hana su leƙawa, ga su a inda ya kamata su leƙa ɗin, Allah ya hana su su leƙa. Wannan ba wai wani abu daga wajen su, a'a, wannan wani dabara ne na Ubangiji da kuma ba wa annabinsa kariya. Wa ma zahara fi dhalika min ayat, malai da kuma abubuwa da suka bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ayoyi a wannan hanyar. Misali, akwai wata mata da tana gida, ita ta yada zango akan hanya dai idan ka bar garin Makka kan kai garin Madina. Mata ce mai kirki, tana da ɗan tanti haka da ta yi, a nan take da komai da komenta. Duk matafi idan ya zo wucewa, aikinta shine kawai za ta dafa maka abinci ta baka ka ci, ta baka ruwa ka sha, kyauta ba da kuɗinka ba, ka ƙara shi tafiyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo wajenta, ita ba san annabin ba, amma ta ji ana labarin wani ya fito a garin Makka yana ƙaryata allolin gumaka, yana kaza yana kaza. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ce mata, ko baiwar Allah, akwai dan abin da zaki ba mu na madara mu dan sha? Ta ce wallahi duk babu, duk kun zo ba ku sa babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to babu matsala, dan kawo wata akuya mana in dan ganta. Tana kawo, Annabi ya shafa dan tsanta. A take manzo Allah ya ce a dan tatso mana abin da za mu samu. Ta tatsu wannan akuyar, a take ta ba su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan da manzo Allah ya taɓa hantsarta, ya ce no, bai taɓa tsayawa a jikin wannan hantsar dabbar ba. Sai da manzon Allah ya wuce, ta ce a'a, kai ko dai wannan shine mutumin da ake faɗa ya fito a garin Makka. To amma da yake ba ta da labarin fitowar manzon Allah, balle ta yi tsammanin dama yana hanya, shine sai da ya wuce Allah ya ankar da ita. Kaga ita ma ta gani a kanta. Sannan wa nuzul sakinata alai, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da nutsuwa ga Annabi sallallahu alaihi.
Ita ce Ummu Ma'bad.
Ummu Ma'bad, barakallahu fik. Wa qissati Suraqa bin Malik, da kuma Malik a hanya akwai qissar Suraqa bin Malik, hasbu ma zakara ahlul hadith was siyar, wanda malaman hadisi da sira suka ba da labari fi qissatil ghar wa hadith hijra, a qissar abin da ya faru a kogo da kuma labarin hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan qissar na Suraqa bin Malik, Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya ya kawo magana, Al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa shi ma ya kawo qissar Suraqa bin Malik. Abin da ya faru da Suraqa shine, shi Suraqa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka bar gari, mutanen garin Makka, Qurayshawa, sun sanya tukwici ga duk wanda ya kamo musu Annabi da Abubakar, za su ba shi tukwicin raƙumi ɗai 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 har raƙumi 100. Daga baya suka ƙara ma suka ce Annabi raƙumi 100, Abubakar raƙumi 100 ga duk wanda ya kamo su. Kuma suka ce wannan tukwicin ko dai a kawo Annabi da Abubakar da rai ko a kawo gawarsu, kawai ka ci wannan tukwicin. To, akwai wani mutum da suka yi kiliya da su Annabi a hanya. Shi mutumin bai san an saka wannan raƙumai ɗari ɗarin ba, dan yana hanyar tahowa garin Makka ne, su kuma su Annabi sun fita. Kaga tun da ba su haɗu da wani a hanya ya ba shi labari ba, zai san tukucin da aka sa ba. Kun gane karatun? Sai ya zo gari, ya zo wata majalisa, ya zo majalisa da su Suraqa bin Malik yake zaune. Sai ya ji ana labarin Annabi da Abubakar ai sun bar gari. Sai ya ce a sun bar gari kuma? Sai aka ce mishi ƙwarai da gaske ai sun bar gari. Sai ya ce ai kwani kwa na gansu na, amma ba wai haɗuwa da su muka yi ba na kicibis. Na hango mutane guda biyu akan raƙumi daga nesa, raƙumai guda biyu daga nesa suna tafiya sun tinkari hanyar Yasir, amma ban iya tantancewa su ne kai. Ya ce alama ma su ne, don hanyar Yasir suka yi.
To shi Suraka bin Malik yana zaune a majalisar wannan mutum ya samu hira, sai yake so yake wani ba da wani labarin. Suraka sai sauri daga kai, suna haɗe da mutumin, sai masa haka cewa ya shuru da bar magana. Kuma da karatu sai mutum ya shuru ya bar magana. Sai mutane suke tambaye shi, me ma kake faɗa? Sai ce a'a, babu ni wata magana daban ma nake ban, a shi magana ta daban, taku daban. Shi Suraka ya gane cewa Annabi da Abubakar ne. Ya ce sai na ɗan zauna haka na ɗan basar, ina jira hankalin mutane ya bar kaina dan kar ina tashi a gane a ɗauko ci a amma fa wani na magana, Suraka ya tashi, kaga za mu Suraka shi ma ai. Ya ce sai na tabbatar da yanzu hira ta yi hira, an bar waccan maganar, ajandan ma an fita a cikinta. Ya ce fansalantu, ya ce kawai sai na zame jikina a hankali, ce jama'a yana ɗan uzuri, bari shiga gida in dawo. Ya ce sai na shiga gida, sai na kama raƙumina na ba wa wani yaro, na ce fitar min da shi ta ƙofar baya, dan Larabawa galibi suna da ƙofar baya, dan Abubakar da manzo Allah ma da za su fita daga gidan Abubakar ta ƙofar baya suka fita, ana da escape door ta baya. Ya ce sai na ba yaron ya fitar min da raƙumina, na gaya mishi mawa'id, na ce masa waje kaza kaza za ka kai min ka ajiye min shi, kar ka bar waje sai na zo. Suraka sai ya dawo ta wannan majalisar, yayi kamar irin ba wani waje zai ji ba. Aka gan shi da kafa ya tafi dai kamar zai dan je bayan gari dan kama ruwa haka. Ka san da mutanen da ba sa yin banɗakai da abubuwa ga cikin gari saboda ba sa son haɗa wajen girki da banɗaki waje guda. Ya dai kamar zai je tsugunna ne, tunda ba gan shi da zaɓo ba gan shi da dabba ba, kaga ba wanda zai tunanin bulaguro zai yi. Ya tafi dai yana juye juye har ya tabbatar da yanzu ba wanda yake kallon sa. Ya fito a gari a tsammanin zai je bayan gari ne. Kawai sai zagaye ya je ta inda ya gaya wa yaron su ya riƙe masa raƙuminsa. Ya je tarar da yaro, ya karɓi raƙuminsa, ya ce wa yaro ya koma gida. Ya ɗauki wannan hanyar burtalin, mun san burtali ba? Yawa, ya ɗauki wannan hanyar burtalin da shi wannan mutumin da ya kawo saƙon ya gaya mai. Ya ce yana tafiya, yana tafiya, nausawa yake yana tafiya, ya ce sai ya hango kayuwa guda biyu daga nesa. Ya ce ga su can. A take fara hamdala cewa na cira raƙumi 200 ni kaɗai. Kafin ya tafi dama ya ɗauki takwabinsa da kibiyarsa da kwarinsa da kuma kurtunsa na camfi wadda ake yin kibau a gane abu da alheri kuma ba alheri. Ya ce na hango kayi wasu sai na tsaya, na ce bari nemi sa'a tukunna. Ya ce sai na watsa kibauna, da na watsa sai na ga kibauna sun nuna min a wannan bin da nake musu babu alheri, koma gida. Tun da nake, ya ce tun da yake bai taɓa kai ƙaryata kibau ba sai rana. Ya ce kibiya ƙarya kike, da kuma 200 sai na je. Ya bi su, ya ce na ƙara matsowa kusa da su, sai na ce amma bari ƙara watsa kibau ɗinka. Ya ƙara watsa kibiyarsa, shi ne al'ansab, neman sa'a da kibau, al'azlam. Ya ƙara watsawa, sai azlam nasa kibau ɗin suka ƙara nuna mashi cewa fa babu sa'a a wannan tafiya, ya koma. Sai ce kibau, ban taɓa ƙarya ki, ban taɓa ƙarya ki ba, amma yau ƙarya kike yi, raƙumi 200 zan je sai na ci nasara. Ya ƙara tafiya, da ya kusa gashi ga su Annabi, Annabi ba su ma sai na musu a baya ba. Ya ƙara watsa kibiyarsa, kibiya ta ƙara nuna mashi cewa a wannan tafiyar babu sa'a, ya koma. Kai, ya ce amma fa abin nan tafiyar na anya babu haɗari cikinta. To amma idan ya auna kuma raƙumi 200, sai ke ganin kamar ya kamata wani kowa irin sacrifice don ya ci raƙumi 200. A yanzu fa raƙumi 100 a babin diya ana maganar miliyan 200 da kusan 22 ne. Kaga a yanzu ana maganar kusan miliyan 450 ne fa kenan kuɗin raƙumi 200 nan. Ya ce sai na matso, ina zuwa kusa da ma'inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, sai na ce ya Muhammad, if ce ya Muhammad, tsaya. Annabi sai ya jiyo, sai ya ce masa man? Sai ya ce Suraqa bin Malik. Annabi sai ya ce to ga dakata inda kake. Ya ce sai na yi yunƙurin na matsa gaba a kan raƙumina. Ya ce sai na ga raƙumin nawa ya min nauyi, ina zaburarsa. Ya ce sai na ga raƙumin yana min nauyi. Ya ce wani abin mamaki, hankalin Annabi a kwance.
An biyo ka za a kama ka. Yace hankalin Annabi a kwance, babu wani abu da ya tada mai hankali. Yace sai na ce masa, ya Muhammad, tsaya. Yace sai na cire kibauna na ƙara watsawa, na gane a wannan haka babu sa'a. Yace ina tsaye da na matsawa raƙumi sai ya tafi. Yace sai na gaban ankara ba, ashe ƙasa ta haɗiye raƙumi na, ƙafar raƙumi na har iya gwiwa. Yace sai na gane wannan mutumin al'amarin shi na Allah ne ba na gumaka ba ne. Da na sauka, duk da haka fa bai haƙura ba, sai ya sauka wai zai bi Annabi ya kama Annabi da ƙafarsa, tunda ƙasa ta riƙe raƙuminsa, to bari ya bi Annabi ya kama Annabi da hannu. A irin jarumta irin ta manzon Allah, ai yayi garaji ma. Shi ma sai ƙasa ta riƙe shi, sai ce ya Rasulullahi, kamun goma ta arziki, kamun afuwa, ka ce ƙasar da take ni, ya manzo Allah, na yi alƙawari ba zan cutar da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shikenan, ƙasa sake shi. Kaga shi a nan ma ya ga annabta ne. Ƙasa ta sake shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, me ke tafe da kai ya kai Suraqa bin Malik? Sai ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da yake faruwa a garin Makka. Shi Annabi ya fita bai san wani da ake toyawa ba, shi ya fito da nufin mugunta, yanzu ya zo mai taimakon ma Annabi, dan ya zama ma Annabi yanzu labarin abin da yake faruwa ke ba mu manzon Allah. Ya fito da bakan zuciya, yanzu ya koma ya zama shi ma dan aikin Annabi yake yi. Sai manzon Allah ya ce wannan shine abin da ake tsawa? Ya ce shine. Manzon Allah sai ya ce masa to, ya ce ya manzon Allah, ba zan taɓa cutar da kai ba, ba zan taɓa yadda haɗa kai da kai da ni a cutar da kai ba, ba zan taɓa yadda in faɗa wani asirinka ba. Ku kama hanyar ku tafi, labarin tafiyar ku ba za a taɓa jin shi a bakina ba, kuma bayana ba wanda ya san ina kuka nufa. Allah ya kiyaye muku hanya, ku kwantar da hankali ku yi tafiya hankalin ku a kwance. Manzo Allah sai ya ce masa to idan na samu duki, na maka alƙawari watan wata rana zan tufatar da kai da kayan sarautar Kisra, sarkin ƙasar Iran. Zan tufatar da kai da kayan sarautar Kisra. Shikenan shi Suraqa bin Malik sai kan shi ƙara kullewa. A yadda ƙarfin sarautar Kisra yake, a ci Annabi ya ce zai ci karɓi kayan sarautar sarkin Kisra ya ba wa Suraqa, hankalin Suraqa sai ƙara tashi. Amma abin da ya gani ai ya san ba abin da zai ƙaryata manzon Allah ba ne. Ya ce ni ne daga baya na zo na musulunta, har Annabi ya rasu, a raina ina da nutsuwar cewa watan wata rana zan sa kayan sarautar Kisra, tun da Annabi ya alma alƙawari. Annabi ya rasu bai sa ba. Abubakar ya zo ya mulki ya rasu bai sa ba. A mulkin Sayyidina Umar da aka je aka buɗe ƙasar Iran, Faris, da aka je aka buɗe ta, aka kawo kayan sarautar Kisra da hular sarautarsa da alkyabbarsa da gwalagwalansa da hannu da duk kayan sarautar gaba ɗaya an kawo. Da aka tara a gaban sai aka ce mun ci garin Farisa da yaƙi, kuma ga ma kayan sarautar Kisra. Suraka sai tashi tsaye ya ce ya Umar, ina da wani alƙawari da Annabi ya mutu, ashe yau ne ranar cika wannan alƙawarin. Dama na san tun da Annabi faɗa wallahi magana ranar sai ta zo. Sai ce menene? Sai ce kaji kaji. To a nan ne shi Suraqa bin Malik ya ba da labarin abin da na baku labarin. Sai na Umar ya ce, Umar ya ce ɗiba ka je ka sa wannan shi alƙawarin da Annabi ma Annabi bai samu daman cika maka wannan lokacin, ni na cika maka. To shine abin da yanzu malam yana nan kissar Suraqa bin Malik, Allah ya sa mun gane, tana cikin Adayin Nubuwa da kuma Siratul Nabawiyya na Ibn Hisham. Wa min qawlihi ta'ala, na daga cikin ababai da Allah madaukakin sarki nuna wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa da sai inna a'tayna al-kautsar, Allah ya haƙiƙa mun baka tafkin alkausara, fasalli li rabbika wanhar. Da ka ya Muhammad, ka dimanci sallah ga Ubangijinka, Wanhar, sannan ka soke raƙumanka ko ka yanka dabbobinka na layya. Wani yasa malamai suka ce tana ce fasalli li rabbika, kai sallah ga wai suka ce sallar idi ce, wanhar kuma kai layya. Inna shani aka huwa al-abtar, lalle mai kinka shine mai yankakken alkhairi. Duk wanda zai kika to wannan mutumin mai yankakken alkhairi ne, ba zai samu alkhairi ta goma shi daga Allah ba. Waƙila wasu malamai suka ce naharun fil janna, kautar ɗin nan da aka ba, auke alamahu Allah azza wa jalla bima aqahu. Allah sarki ya sanar da manzon Allah wani abu na da ya tadan masa na tafki na alkausar. Wal kautsar haudu, kausar shine tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waƙila wasu suka ce a naharun fil janna, wani kogi ne a aljanna. Waƙila alkhairul kathir, wasu suka ce alkhairi mai dimbin yawa shi alkausar. Waƙila shafa'a, wasu suka ce ceto shi alkausar. Waƙila al-mu'jizatul kasira, mu'jiza mai dimbin yawa da Allah zai ba wa manzon Allah. Waƙila annubuwa, wasu suka ce annabta shi inna atana alkausar, hakika mun baka alkausar shi annabta. Waƙila al-ma'rifa, Allah ya ce mun baka sani. Thumma ajaba anhu aduwwa wa radda alaihi qawluhu. Allah da kansa ya maida wa abokin adawan manzon Allah ansa, wai annabi ya maida ba. Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, lalle makiyinka shine mai yankakken alkhairi, ai aduwaka wa mugidaka, makiyinka da mai dukkan fushi da kai mai yankakken alkhairi, alhaqir wa dalil shine wulakantacce tozartacce, aw al-mufrad wahid, ko kuma zai zama shi kadai ne ba ya da wani abokin zama tare da shi, aw allazi la khaira fihi, ko kuma ya zama mutumin da babu alkhairi tare da shi kwata kwata, shine mai yankakken alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala.